Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na saurare cikin nishaɗi wanda yake kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Autar Soyayya. Muna cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris Makawa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Kamar yadda Abdulsamad ya faɗa, ita za ta ci gaba da shirya mishi tafiyarsa. Sannan kuma Buzuwa, inda ƙawarta Madam ta ce za ta bazama Ondo domin yin asiri akan duk wacce take bibiyar Abdulsamad. Uwa uba kuma Auta ita kuma ta tafi Kusfa don jin ko akwai matsala. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Muna godiya sosai. Kamar yadda ya ce ni ce mai tsara mishi tafiyan, haka ya sa ni a gaba, dole sai da na tsara mishi zuwa gidan da zai yi da abin da zai kai gida. Da farko na ɗauko zolaya ne, sai da na ga abin nasa da gaske ne na tsaya na tsara. Da taimakon Maryam na yi komai da komai. Wannan karan bai sai kayan tsaraba ba, kuɗi muka tsara zai bayar idan ya je, sai abincin da zai sai ma iyayen shi don rage ma mahaifin shi nauyi. Da yamma suka isa Kaduna, don haka ya wuce gidan shi, bai shigo wurin su Hajiya ba sai da safe bayan ya karya ya shiga gaida su. Sai da ya gama gaida abokan zaman Hajiya suka wuce nata part ɗin da ke daga can ciki yana fuskantar part ɗin Momi. Sai dai tsakaninsu akwai ɗan filin tsakar gida da shuke-shuken fulawoyi a gurin da wani babban icen umbrella da ke ba su inuwa a gidan. A ƙofa suka yi sallama, ta amsa musu daga ciki suka shigo. Ko'ina na falon tsaf yake, sai ƙamshin turaren wuta da ke tashi a falon. Tana zaune tare da ƙannen shi Binta da Zainab su uku a falon. Gaida shi ƙannen nasa ke yi, ya amsa musu a tsaitsaye tare da zama saman center carpet ɗin falon shi da Yusuf. Gaida Hajiyan suka fara yi a cikin ladabi, inda Hajiyan ke nuna farin ciki da ganin su tare da fara'a a fuskarta. Tana man kamar yadda take a cikin gyaranta koyaushe, atamfar sufa ne ja a jikinta, babu wani alamar tsufa ko girma a tare da ita. Hutu da jin daɗin da mijinta suke ba su ya kama ta. Cike da kula take amsa musu tare da tambayan da Nafisa suka zo ne. Yusuf ya ce su kaɗai suka zo, don Nafisa cikinta ya fara girma yanzu. Ta ce cikin mamaki, ciki ke ga Nafisan ba mu sani ba mu? Tana kallon su cike da kulawa. Yusuf ya ce, wallahi Hajiya, ai cikin ma yanzu zai kai wata 6 ko 7. Ikon Allah, to Allah ya raba lafiya, ashe da baka faɗa yanzu ba da sai dai mu ji haihuwa kawai. Ya ce ba a kai ga haka ba ai Hajiya, za ku ji ne, za ku ji ne, don dai ba a tare ne. Affan ne ya shigo falon, bai mai da hankalin shi wurinsu ba sai faɗa ma Hajiyan da ya yi a jiki yana faɗin wai ya ji ciwo a waje. Ta ce ba ka ga abban ku ba ne Affan da ba gaida su ba? Yaron ya ɗan ƙara lafewa a jikin kakan nashi. Yusuf ya ce, Malam Affan, kuna lafiya? Ina Daddy yake? Hajiya ke faɗin, maza ka gaida abbanka da babanku daga jikinka. Kakan ya ce, ina wuni, ba za ka je kusa da su ba? Gaida su ba inda in ji Binta da ke ɗagawa daga inda take zaune. Zainab ko sai chatting take a wayarta. A daddare yaron ya isa gurin su yana ƙara gaida su. Yusuf ya jawo yaron a jikin shi yana tambayar shi ɗan uwan shi, ya ce yana gurin momin su. Hajiya ta ce ai shi wannan ɗan leƙe ne, tunda uwar ta bar gidan ga ta koma gidansu kullum yana can liƙe da ita. Da sauri Yusuf ɗin ya ce, Hajiya, Fati ta koma gida ne kuma? Ta ce to mu riƙe ta ne nan tunda abin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa haka, ai gara dai ta koma gida ko hankalinta zai kwanta a can. A nan take ta sake sai rama take yi kullum. Abdul ya miƙa hannu yana tambayan yaron labarin makaranta. Yayin da Yusuf da Hajiya ke magana akan komawar Fati ɗin gidansu, ya ce za mu leƙa ta kagin mu koma, abin ne sai an haɗa da haƙuri. Dan Fati ta ƙi ta yi haƙuri da yanayin Nafisa, amma ai ita ta zaɓi ta zauna Kaduna, cewanta hankalinta sai ya fi kwanciya da nan ɗin. Wayan Zainab da ke gefe ne ya yi ƙara, ta ɗauka tana faɗin, Khadija Adamu, wallahi na yi fushi da ke. Na yi fushi da ke wallahi. Ai ba komi, abin ne sai a hankali, ki yi haƙuri wallahi. Ni dai ba komi. Tana miƙewa ta shige ɗakin su.
Me wannan yarinyar ta bugo ta faɗa ma Zainab yanzu, ko dai komai da sanin su take aiwatarwa? Ya ce a zuciyar shi. Sai ga Khadija ta fito tana, "Hajiya, ga Khadija na son gaida ke." Ta amshi wayan da fara'a a fuskarta ta fara gaisawa da ita. "Ba wani dogon magana ba ne, gaida ita kawai na yi, tana sa min albarka." Ta miƙa ma Zainab wayanta ta sake shigewa ciki. Shiru falon yayi, sai Hajiya ne ke faɗin, "'Yar albarka, yarinyar nan na da hankali sosai wallahi." Ta juya tana faɗin, "Yarinyar nan na da na sa ku rage ma hanya wani lokaci da za ku koma Abuja ne?" Yusuf ya ce, "Oh, Khadija tana da kirki sosai wallahi, ai ni kan nakan ɗan leƙa ta wani lokaci mu gaisa idan na samu lokaci." Ta ce, "Ka kyauta, haka ake son mutum ya zaɓa ma kanshi abu na gari." Ya ce, "Hajiya, babu komai a tsakanina da ita, wani dai ma yake ra'ayinta yanzu haka don yabawa da hankalinta da ya yi, har lokacin hira yake da ɗan shi da bai sake jiki da shi ba." Ya ɗago kai yana faɗin, "Hajiya, ko Abba ya fito yanzu mu gaisa da shi?" Kafin ya fita ta yi murmushi ta ce, "Ai yanzu Alhaji ya rage fita kasuwa don yanayin girma da kuma jikin shi, yana gida ko da yaushe." Binta ta ƙwala ma kira ta zo ta kira mata Momi a ɗakinta don ta musu iso gurin Alhajin. Momi ta shigo tare da Binta da ta je kiranta. Hajiya ke faɗin, "Ɗanki zaki wa iso gurin Alhaji wai." Momi tana murmushi ta ce, "Kai Hajiya, sai ka ce wani baƙo a gidan Alhajin, yana nan falo, ya fito yanzu ma na baro wurin sa." Ta juya ta fita zuwa fada faɗa ma Alhajin zuwansu. Sai lokacin ya dubi Hajiya ya ce, "Wannan karan ban riƙo komai ba." Yana sa hannu a cikin aljihun shi ya ce, "Ga dai kuɗi a kasafa, a ba su Momi 100,000 ɗari, sai yaran nan a raba musu 200, ke kuma ki ɗauki sauran." Ya zube kuɗin a gefen mahaifiyar shi. "Sai kuma abinci anjima za a shigo da shi." Ta kasa ɓoye farin cikinta, nan ta shiga saka mai albarka. Momi ne ta dawo ɗakin tana faɗa musu su shiga, yana jiran su. Har Momi ta juya Hajiya ta ce, Momi ta kasa, "Momi, yara da alama addu'ar mu ya fara kama ɗanki yanzu, ga kuɗi ya kawo a raba, ga kuma kayan abincin a tafe."
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna, wacce suke kira da Madam a cikinsu tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa da mijinta, sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba, don sai yadda ta yi da mijin a gidan.
Kowa komawa Momi ta ɗakin tana faɗin, "Kai madalla, Allah mun gode maka da ɗanmu ya fara dawowa gare mu. Haka ake so wallahi, amma da baban gida kamar wanda bai da kowa a duniya, da gatanka zaka bari shaiɗan yana ruɗinka. Ga ɗan uwanka nan Suraj, sai shi ne ke bamu tallafi, ba wai don bamu da shi ba, don nema wa kanshi albarka.
Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba. A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga Madam, ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komai nisan wuri, ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo.
Mahaifa kawai, don Allah a ci gaba da kula da haƙƙin mahaifa ɗana." A da ya tsani Momi sosai don yana ganin nuna mashi kulawa da take kamar duk a munafunci ne, sai yanzu yake fahimtar halinta ne kawai a haka.
Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barinsu Kaduna. Ta ɗauko wayanta Madam ta soma nema a wayar, sai dai wayar nata ringin ba a ɗaga ba wayar ba.
Ga yaran gida musamman na Hajiya su da ta takan nuna nata ne.
Takaici ne ya kama Nafisa.
Ita Momi Allah bai bata haihuwa da yawa a gidan ba.
Ta ja tsaki tana faɗin, "'Yar iska, ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringin haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba.
Daga Sadiq ɗanta na fari sai Salma. Kuma ba wasu manya ba ne sosai, yanzu ma suke a secondary school.
Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe.
Ya ce, "Momi, insha Allahu za a gyara kwanan nan ma za ki tafi Abuja wurinmu don Nafisa ta kusa haihuwa, ke nake son ki je tare da iya na Zaria ku zauna a gidan."
Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so bane can na har abadan dan da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Ba Momi ba har Hajiya sai da ta yi mamakin jin wannan. Wai yau Abdul ne da kansa ke faɗin wani nasa ya je gidan shi ya zauna don matar shi da za ta haihu. Ƙiri-ƙiri a baya ta ce bai yarda kowa nasa ya je gidan shi ba, don suna zuwa suna tayar yar mishi da hankali a gidan shi, haka Nafisa ta faɗa mai a baya.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma mai maski. Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa muna jin birnin zuciyarta, sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin, "Alo, ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba?"
Hajiyansu ce ta ce, "'Yar ikon naka ta san da haka kuwa?" Ya ce, "Haba Hajiya, sai ta san da hakan. Mahaifana da 'yan uwana za su zo gidana. Idan na gama shiri zan aiko a ɗauke su yanzu.
Cikin muryar barci Madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce, "Wallahi barci nake yi tun da rana."
Idan na shiga gurin Abba zan sanar da shi buƙatan hakan don ba zan so ta haihu babu wani ɗan uwana a kusa ba.
Tsuki Nafisa ta ja tare da faɗin, "Barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa, ni dan Allah watsake fuskarki ki ji ni magana nake son muyi da ke, ki ban shawara."
Allah ya kai mu." Momi ta ce da murnanta ta fita daga ɗakin cikin farin ciki canjin da suke gani gare shi. Wayan shi ne ya yi ƙara, ya miƙe yana amsawa, ya bar Yusuf a gurin.
Madam ce ta ce, "Ina jinki matar manya."
Hajiyan Yusuf ya ce, "Hajiya, muna buƙatar addu'arki kamar kullum, yanzu haka akwai yarinyar da Abdul ya fara so, ina ganin za ta iya zama da Nafisa.
Daɗi Nafisa take ji idan su Madam na faɗa mata wannan sunan. Madam ɗin ne ta ce, "Ke nake sauraro fa." "Wallahi ke dai Madam kin san ko sai da munafukar tsohuwar nan ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa muku ta ce mu rage mata hanya.
Duk wannan shiri na ne don ba mace matsoraciya ba ne za ta iya gwabzawa da halin Nafisa ba, don haka a taya mu da addu'a a kan zancen.
Dan Allah ki bari." Madam ta faɗa. Ita ko ta ce, "Sosai kuwa, ai sai da muka ɗauke ta a mota
In lokaci ya yi na san za ki fi kowa farin Da zancen. Hajiya ta ce, "Ashe ba batun mayar da Fati kuke yi ba, ku wani tashin hankalin kuke shirin ɗaukowa?" Ya ce, "Hajiya, wannan shi kaɗai ne nake ganin mafita ga al'amarin." Ta ce, "To shi kenan, addu'a dama kullum muna yi, Allah ya sa hakan shi ne sauƙin abin, amma dai wannan yarinyar ta cuta mana da yawa a rayuwarmu." "Babu komi Hajiya, komi ya kusa zuwa ƙarshe insha Allahu, Allah ya sa," ta ce ya miƙe tana mashi godiya. Ya fita ya samu Abdul ɗin a waje, suka wuce wurin Alhajin nashi.
Ko ɗaga kai yayi ya
Da sallama suka shiga ɗakin na Abba, yana zaune saman kujera yana duba wayan shi, ya ɗago kai yana amsa sallama tare da kallon su ta cikin farin glass ɗin shi, idan na medical. Ƙasa suka zube suna miƙa gaisuwa ga Abban. Girma da kuma ciwo ya ramar da Abban, dan mutum ne mai jiki a da, yanzu ko girma da ciwo ya sa duk ya zube. Sun gaisa sosai, saɓanin da in ya zo gaida Abban yake amsa mai a daddafe, ba wani saki a fuskar shi. Ya aje wayar tare da mayar da hankalin shi gare su, magana yake irin na dattako yana tambayar su yaya aiki da iyali. Suka amsa da lafiya ƙalau Abba, alhamdulillahi. Kallon da yake masu ne yasa suka san da magana a bakin Abba ɗin. Jikin Abdul yayi sanyi, yana tunani a ran shi, me kuma yi wa Abba ɗin yake mishi kallon tuhuma yanzu? Ya san dai bai wuce maganar 'yar aminin shi ba da yake ganin yayi mata ba daidai ba. Shi dai Fati ta ja mishi ƙiyayya a gun mahaifin shi, yanzu komi yake musu baya fari a gare su. Gyara zama yana kallon Abba ɗin don jin abin da zai faɗa musu. Abba ya ce, "Yusuf, zan iya cewa yanzu alhamdulillahi a yadda na ga abokinka yana waye-wayen mu akai-akai. Ko ba a faɗa ba, alama ya nuna cewa yanzu ya fara samun kwanciyar hankali a tare da shi." Shi dai Abdulsamad ya zuba ido ya ji ƙarasan maganan shi.
kamar yadda kika ce
Abba ya ce, "Yana daɗe ina jiran wannan ranar tun ban mutu ba, ranar da zaka gano gaskiya ka dawo cikin hankalinka irin haka, wanda na san ba yin kanka ba ne, don ba haka muka tarbiyyantar da kai ba da farko. Don haka nake son ka ƙara natsuwa, ka tsayar da ibada ka duk wani abin da za ka yi, kada ka manta da yawan addu'a a tare da kai, don shi ne jagorar rayuwa, ko ba haka ba?" Ya tambaye su. Lokaci guda suke ɗaga ma Abban kai tare da faɗin, "Haka ne Abba." Murmushi Abban ya yi musu ya ce, "To yanzu saura magana iyalinka. Zan so in ga ka haɗa kan iyalinka a wuri ɗaya kamar yadda ka taso ka gani a gidan nan. Ka san hakan shine cikar kamala kowane magidanci a ga yana ba kowace mace haƙƙinta daidai gwargwado." Suka ce, "Haka ne Abba." Abban ya ɗan tsira musu ido yayin da kannunsu suke ƙasa suna sauraren shi. Abban ya ce, "Kai kuma Yusuf, na dawo gare ka, me kake jira har yanzu baka maye gurbin matarka da ta rasu ba? Shikenan kana nufin ba za ka sake aure ba a rayuwarka ko me?" Yusuf ɗin ya ɗago da sauri yana faɗin, "Ba haka ba ne Abba, zan sake insha Allahu da zaran an gama na Abdulsamad da ke tafe.
Ni da ke Kaduna zaune
A Abdul ɗin aure zai ƙara ne kuma?" Abba ya tambaya. Sai Yusuf ya yi ƙasa da kai yana faɗin, "Insha Allahu Abba, ba su gama daidaitawa ba ne da yarinyar, shi yasa ba mu gabatar muku ba tukun." "To madalla, ka nuna ka gado gida kenan. To yaya maganar Fati kuma fa, me ake ciki game da lamarinta?" Abba, insha Allah za ta koma ɗakinta ba da daɗewan nan ba, akwai abin da muke tsarawa a kai ne yanzu. To Allah ya ba da sa'a. Suka ce amin. Ya ƙara da faɗin, a kula da haƙƙin
mijinta. Ya Amina,
a kai daidai. Insha Allahu, suka faɗa suna miƙewa. Ya ciro kuɗin da ya ware na Abba ya nufe shi yana aje mai a gefen kujeran da yake zaune a sama. Suna fita ɗakin Abba suka sallami mutanen gidan suka fice a gidan. Abdul ya ce, "Yusuf, yaya za ka yi min haka ka ce wa Abba wai aure zan ƙara kwanan nan? Idan ba haka ba na faɗa mai ba, kana ganin iya abin da zai faɗa mana kenan a yadda yake kallon mu ɗin nan? Shine kawai mafita. Ai kai ka san ba auren za ka ƙara yanzu ba." Bai yi magana ba, ya bi bayan shi yana murmushi don ya san ya kula da shi sosai. Da yamma motar kaya ya tsaya a ƙofar gidansu. Yusuf ya sa aka yi ta shiga da kayan cikin gida. Kowa na gidan sai farin ciki, duk da zaman kishi dole na ciki na ciki a ransu. Ganin sauyin da ya yi, hakan bai hana a keɓe gefe a gulma ba tsakanin Ummi da Anti Amarya. Nafisa da Madam murnan tafiyan shi Kaduna a satin suka yi, don dama kafar zuwa Ondo take nema, don Abdulsamad ya hana ta tafiya yanzu.
Miƙewa na jona electric ɗina don in dafa ɗan abin da zan ci da daddare.
Yanzu ko'ina. Tafiya suka yi sosai tun suna daɗin rai har ta fara galabaita ga tafiya don ƙaran nisa da garin ke da tsakanin shi da Abuja.
Kira ana saka a wayana ina aiki ina bin kira a don ni gwana ce a wurin iya haɗaɗɗu.
Bata ɗauka nisan shi ya kai haka ba sai da suka fara hanya.
Tun ina 'yar shekara 14 na sauke Alƙur'ani mai girma.
Duk wannan baƙar wahalar bai sa ta janye ƙudurinta na zuwa wurin wannan bokan da ta ji ana yabon aikinsa ba.
Ina ta bin ƙira'an na sake maimaitawa ya kai kashi uku yanzu don duk ya san yaran Minna ya san su da ibada da kamun kai ga girmama na gaba da su a duk inda suke.
Ko da suka isa Ondo da safe wani motar suka ƙara bi zuwa ƙauyen da bokan Bayaraben yake zaune.
Da wannan halin namu ne nake shiga ran mutane farat ɗaya, kowa tsakani da shi gaisuwa ne na mutunci da sanin girman wanda ya girmama mu.
Sun isa a wahalce don har amai da zazzaɓi sai da ta yi a hanya. Sun isa dajin mai kama da gari da bai fi 'yan gidaje a ƙirge ba, sai da suka huta kafin su samu ganin bokan, don ran nan suke son su koma Akure su shiga motar dare su koma Abuja.
Na gama na zuba a plate na ɗauko ledar ruwa guda cikin wanda na sayo na aje a ɗakina na zauna don in fara cin abinci na. Sai ga kiran waya ya shigo mini.
Bayan ta gama faɗin abin da take son ya yi mata nan boka ya fara surkullen shi ya ɗago yana kallon ta na ɗan lokaci sai duk suka tsargu da irin kallon da yake masu wanda ke nuna akwai magana.
Binta ce ta kira ni a lokacin na ɗauka kafin wayan ya tsinke. Hira muka yi sosai rannan da ita har nake mamakin ko nawa ta sa a wayanta haka don mun sake wannan hirar take ɗauko min wani.
Kai ya girgiza sannan ya ce aikinta akwai ɗan wahala a cikinsa don yanzu haka mijinta yana tare da wata yarinya sai dai bai hango soyayya tsakaninsu ba amma akwai aure har da haihuwa a ciki.
Har take faɗa min yadda aka yi ranar da za mu toto da buzuwar yayansu ta ce ba za ta shiga mota da ni ba. Mama ta dage da ya zo mata da maganan kan lallai sai sun tafi da ni. Na ce kin ko ga tunda muka kama hanya ba ta min magana ba.
Ƙirjinta ya doka tana faɗin ta shiga uku, ita Samar zai wa kishiya, wace ce zai aura har su haihu?
Ni ma ban musu ba daga ita har mijin nata. Ta ce wannan ai dama shi miskili ne magana kamar aiki yake ganinsa a gare shi.
Sam ta mance da Fati ma mallakin mijinta ne har da ɗiya shi boka Allah bai bashi ikon tsafin shi ya hasko ni ba.
Zai iya zama da kai ku yi awa ɗaya bai ce uffam ba. Haka kuma matar shi Anty Fati ita ma take shiru shiru ba ta magana. Na ce ai yanzu sun samu mai magana a tsakaninsu.
Nan ta sa a yi mata aikin da za a raba tsakanin shi da kowace ce, a kuma fitar da ran shi ga kowace mace a rayuwar shi sai ita kaɗai.
Haka ya sa ta samu damar musguna mata yadda take so ai. Ta ce ke kin ko san halin wannan matar shu'uma ce wallahi.
Ya ƙara yin saddabarun shi yana bokayen da suka gwane da tsafi ya ce ya ga wata mace sai dai bai ga gabanta sai bayanta kamar tana son shiga rayuwar mijinta amma dai bari ya mata aiki akan wacce ta bayyana in ya so daga baya aikin da zai yi zai gusar da waccan matar da ya ga bayanta ɗin.
Ta ƙarshe da farko da ta zo ɓoye halinta ta yi kamar wata mutuniyar ƙwarai da ita sai daga baya ne ta fita da kalarta kowa ya sani bata ƙaunar ko ɗan uwan yaya ta gan shi a gidan nan wallahi. Na ce wuri ta samu wallahi ni kar nake kallonta don ban ga abin tsoro ba a nan ku dai na fahimce ku kuna ba ta girma ne don mijinta yana da hali a cikinku.
Ta ce tana son ko da kashewa ne a kashe mata wacce aka ga gani ko a haukata ta gaba ɗaya kowa ya huta.
Ta ce ga tsiya. Na ce eh mana haka ɗin ne amma in ba shi ba ta yaya za ku zauna wannan matar ta dinga raina muku hankali har ta ce wai idan tana wuri kada a yi dariya.
Ya ce an gama sai dai aikinta na da tsada sosai. Ta ce kada ya ji komai in dai aikin zai yi kyau nan ya shiga haɗa mata irin nashi surkullen da bayanin yadda za ta yi amfani da shi ba tare da kuskure ba.
Ta ce ina ma kika sani Khadija ai sai wani lokaci da muka je hutu wurinsu Abuja.
Ya ce ba mijinta ba wata mace da zai duba a duniya muddin
Ba girma muka dawo gida kwanan mu 5 ko sati ba mu kai ba matsi ya mana yawa a gidan.
ta yi abin da ya faɗa mata daidai.
Muka matsa wa yaya za mu dawo ga 'yan uwanta nan muna ganin yadda take ji da su amma mu ko falo ta hana mu fito mu kuma koma kamar wasu bare ba 'yan uwan mai gidan ba.
Suka kama hanyar komawa gida bayan ta cika shi da kuɗi. Sam bata san Abdul kwana 2 zai yi a Kaduna ba. Lokacin da Abdul ya iso gida ya neme ta sai cewa suka yi ta tafi unguwa ne.
Dariya nake mata sosai ta ce Allah ko magana mai ƙarfi wai ba a yi mata a gida.
Har ya shiga ya huta ya ɗan kwanta bata dawo ba ran shi ne ya ɓaci sosai da ita.
Ta ce ba kallo ba komi sai zagi da hantara hantara ga Anty Fati da mu da ita muka koma ɗaya.
Ya ji yana son fita don haka ya shirya ya fito don ya san kafin ta dawo gida a lokacin.
Bayan mun dawo sai ga Anty Fati ma ta dawo wai a Kaduna za ta zauna bata iya zama da buzuwa a Abuja bata bari ko miji ta gani idan yana gida.
Sai dai abin da ke bashi mamaki bai fi ganin motocin shi duka da ya yi ba a gidan yana tambayan kanshi da wace mota Nafisa ta fita.
Na ce ke ki bari don Allah ashe ba ƙaramar shu'uma ba ce.
Yana fita ba tare da sanin inda zai tafi ba har ya yanke shawarar zuwa wurin Yusuf sai ya fasa don ya san yanzu shi ma hutawa yake a gidan shi kada ya je ya dame shi.
Ta ce baki santa ba ne Kadi. Wannan fa ko kashe mu mutum tana iyawa fa. Na ce wanda Allah ya bata ikon kashewa ba wani kan ai ya fi ƙarfinta wallahi ba abin da za ta iya wanda Allah bai tashi da bawan shi ba.
Sai kawai ya yanke shawarar ya leƙa Khadija don ya kwana biyu da ganinta.
Ni dan Allah har kin ban haushi da wannan maganan naki don ba a gidanku nake ba wallahi da ta ga tsiya gurina ni fa irin matan barikin nan haushi irinsu nake ji.
Hanyar hostel ɗinmu ya ɗauka sai da ya iso ya kira waya gashi a bakin hostel. Na ƙaraso wurin motar shi cikin 'yar murya na ce da shi sannu da zuwa baƙi maraba da zuwa na ba ne ko me.
Ji. Za ko ki ji nata don ba ta da hali mai kyau ko kaɗan akan mijinta za ta iya yi wa mutum komai musamman ma ce ko waya ta yi da wata rannan sai sun yi jidali sosai da ita ke ta zama mai kaya ko shi yanzu bai da yadda zai yi da ita ne kawai wallahi.
Murmushi na yi tare da faɗin na ga baka fita a wannan lokacin ne kawai har ina da lokacin fita ne na daban da ban sani ba. Ya ce shigo mota mana. Ina shiga sai kawai ya tayar da motar. Na ce da sauri sata na za ka yi ko me?
Na ce ya dai ga dama ne Binta idan ka gan shi ga mutum har mutum ma amma bai da kuzari gun mace tir yayanku ya zama mijin Hajiya wallahi.
Bai bani amsa ba ya ci gaba da kallon titi me zan sata a nan? Na ce mutum. Dariya ya ce kan nan naki kuwa zai yi kuɗi sosai.
Haushin abin da Haushin abin da na faɗi ta ji da faɗa muka ƙarasa wayan a rana na kashe ina mata dariyan shaƙiyanci.
Na ce ai kafin ka sai da nawa ka fara sayar da na buzuwarka ita baƙuwar haure. Kuf na ji ya ƙwafa na ji yake ma baki na ɗan bugu da sauri na dafe baki na ce saboda buzuwa ka dukar min baki.
Na gama na wanke kaya na samu wuri na kwanta. Washe gari da wuri na fita don ban yarda in makara in ba wani dalilin ya tsayar da ni ba. Mai ƙarfi shi kaɗai zai sa na makara kawai.
Ya ce ban san haɗinki da wannan buzuwar ba. Na ce halinta halinta bai mun ba ne don tana da ji da kai da son wulaƙanta mutane.
Banda yawan ƙawaye sai mutum biyu 'yan department ɗinmu. Ko su shirinmu da su don sun ga na fi su kawo wuta sosai a class ɗin shine liƙewa nasu da ni.
Ita abi ƙyama ba a ƙyamace ta ba sai ita ce za ta ƙyamaci mutane.
Banda wasa ga abin da ya kai ni Abujan daga school sai gidanmu sai ko idan wani dalilin zai
Matar tawa ce abin ƙyama Khadija
Lokacin bai dogara ga aikin shi ba, yana buga-buga irin na maza gida da waje, shi ke sa yana samun mahaukacin kuɗin da yake riƙo.
Su zo su yaudare shi. Yaudara a wurinsu ba abin kunya ba ne don su ɗin ba su da kunya ko kaɗan. Sai mu Shiru yayi yana tunani a ranshi bai bani amsan magana na ba.
Wanka yayi yana saka kaya a jikin shi ta shigo ɗakin don juyawa ya kalle ta ya kawar da kanshi ya ci gaba da abin da yake yi.
Na ce kuma ga su da son raba mutum da 'yan uwan shi, su cika gida da nasu 'yan uwan.
Ƙarasowa ta gare shi tana wani rangaji na ɗaukan hankali shi take sake abin da yake so ya sauko mata har mazaunanta.
Ga ƙazantar tsiya da son mamaye komi ya koma nasu su kaɗai, ko da kuwa sun samu wasu mata ne a gidan.
Cike da salo ta iso gare shi sai dai tsiyan shi da ita duk gayunta bata damu da saka ƙamshi ba kuma har yanzu ba gwanewa ta yi ba da iya kwalliya shi ne ma yake ƙoƙarin wurin gyara mata idan ta yi wani kwalliyan da bai yi masa kyau ba za su fita.
Shiru na idan na ɗauka bai saurare na ne a lokacin. Sai na ji ya ce, "Go on, yaya kika yi shiru ba labari kike bani ba?" Na ce au na ɗauka baka sauraro na dai. Ai ga su da ɗan banzan bin malamai da bokaye, ba su yarda da kowa ba sai kansu. Suna iya yi wa 'yan uwansu yankar baya su zauna da mijin 'yar uwarsu.
Ga ta da son ƙarya sai dai ko bokon ƙasarsu bata samu ba kuma babu na Allah a tare da ita.
Za su iya ketarawa da aurensu su zo su auri wani a nan alhalin suna da mazan da suka baro a gida, sai lokaci-lokaci suke leƙa su.
Abin ya taru ya mata yawa amma hakan bai hana shi son abin shi ba. Rungumo shi ta yi ta bayan shi ya sauke wani ajiyar zuciya yana ɗan murmushin jin daɗin ganinta.
Kai banzaye muggan mutane ne sosai wallahi, duk wayonka za su san yadda suka juya ka in dai namiji ne.
Ta ce yau ina ka shige haka ne? Ta dawo ta gaban shi suna fuskantar juna bai ce komi ba ya ɗan je ya ta ɗauko turare yana fesa ma jikin shi.
Ji na yi ya tsayar da motar da ƙarfi ya ce bari in yi sallah please, sai ki ci gaba da bani labarinki.
Ta ce har da daren ma sai an feshe jiki da turare ko fita za ka yi ne?
Fita ya a motar ya nufi wani gu, sai yanzu na duba na ga ashe masallaci ne a wurin.
Sai lokacin ya yi magana ya ce sai zan fita ne zan saka ƙamshi a jikina. Ke ba ki son ƙamshi ashe ya sa baki sakawa.
Shiga ya a ciki, na mayar da kaina a kan seat ɗin motar ina kallon mutanen da ke gurin.
Ta ji zafin magana amma ta daure don inda sabo ta saba da gorin saka ƙamshin da yake mata ɗin koyaushe kuma hakan bai shi zai sa ta saba da sakawa ba.
Ya ɗan jima a ciki ya fito ya shiga motar ya kama hanya. Mun ɗan taɓa tafiya ba tare da na san inda za mu nufa ba.
Ta ce mu je ka ci abinci ya ce na ƙoshi.
Ya ce bismillah ci gaba da labarinki.
Ta dube shi da sauri ta ce tare da faɗin ban gane ba.
Na ce labarin ya yi ma daɗi kenan.
Ya ce mun ci abinci da Yusuf kafin in dawo.
Ƙwarai kuwa ina jin daɗin labarin sosai. Na ce to ba to ba zan ƙara faɗa ba, na gama kenan.
Juyawa ya nufi saman gadon su yana jawo laptop ɗin shi ta san idan ya fara daƙilar laptop sai ranta ya ɓaci kafin ya gama.
Don me ko don kar na ji halin buzaye. Na ce ba wanda baka sani ba a cikin wannan, kai da ke da ita a gida me ya rage da baka sani ba?
Idan ta yi magana kuma ya ce business yake a ciki shi ko wani abin dariya ta yi ya ɗago yana dubanta na lafiya kika ƙalau kuwa?
Ina ga saura bani kuɗi ba babba ko a yaye ka ƙafa ka wayi gari ka samu ta ƙetare ƙasansu da dukiyarka.
Sai ya ji ta ce maganan turaren da ka yi ne dai ya ban dariya har na tuna da yarinyar da mama ta saka mu ɗauko rannan baka ji wani irin ƙamshin turaren da take yi ba kamar ta yi wanka da shi.
Ya ce da ta ci rabonta ashe idan ta iya ƙetare ƙasa da dukiyana duka.
Ya ce ta san kanta ne ya sa ta saka turaren haka don kada a raina ta.
Eh, tunda a banza kake samun kuɗin. Ya ce haka kike zato ashe?
Ta ce shi saka turare kuma har wani sanin kai ne da shi wai ma me ya alaƙanta da mama ne da ta nace sai mun ɗauko ta wai.
Ni ba ragon namiji ba ne. Ko da yaushe ina tsaye da ƙafafuna wurin neman na kaina. Zauna a ofis ɗin. Na ce me? Au haka kike ɗauka na ni ko a gidana nake ina neman na kaina.
Yana buɗe laptop ɗin ya ce sai yanzu kike son jin alaƙarsu da mama da kishi ya rufe miki ido baki tsaya tambayan ta ba da farko.
Na ce gun buzuwa kenan kai. Ya girgiza kai ya girgiza min kai.
Ta ce ka yi haƙuri cikin yanayin tausasa harshe ta ce na san ban kyauta ba kishin ganin ka kusa da wata mace nake yi tun da irin wannan yarinyar da ke cikin ganuwar ƙuruciyarta ga kyau kuma da gani tana kuri da iliminta.
Ko da yake dama abin da kuke nema a wurinsu na daban ne. Da sauri ya juyo ya ce me muke nema a gunsu? Na yi shiru tare da kawar da kai gefe. Faɗa min me muke nema muka aure su. Na ce su mana tunda irinsu su ne kuɗin jara.
Ina tsoron ka hango kyawun ta ne wallahi ka zo ka ce za ka ɗauko min ita a gidan nan wata rana son ka nake har ƙarshen zuciyata ka sani.
Shiru na yi. Ƙarasa mana ina jin ki. Hannu ya kai yana kamo min baki. Na yi saurin riƙe hannun nashi a karo na farko da na taɓa taɓa jikin shi.
Ya tsaya yana mata wani irin kallo ya ce don kina kishi na sai ki min hauka?
Da sauri na saki hannun nashi na kawar da kaina gefe.
Mata nawa nake gani a rana da ina ra'ayin mata ne za ki san lokacin da zan nemi nasu ne?
Hannun nashi ya duba a hankali sai na ga ya sauke murmushi a fuskar shi ya ce how lucky you are.
Masu sauraron mu kada ku shagala kuna tare da Autar Suwa YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi inda muke kawo muku littafi mai suna Mijin Buzuwa.
Ke ce mace ta uku da na taɓa haɗa jiki da ita a duniya. Na ce ni ma ina regretting ɗin hakan da na yi wallahi. Shiru muka ya ci gaba da tuƙi wani guri ya shiga da motar mai yawan gine-gine gine-gine da sassa da yawa.
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu muna godiya sosai.
Ya ce kin san wannan gurin? Tsoro ne ya kama ni da na kalli gurin sai na ɗauka ko hotel ne. Kai na girgiza alaman tsoro ya kama ni. Sai na ji ya ce nan ne ma'aikatarmu wadda daga MD ɗinmu sai ni a gurin. Da sauri na kalle shi ya ce ko kina buƙatar shiga ki ga gurin? Da sauri na girgiza kaina na ce a'a don Allah ka mayar da ni hostel inda ka ɗauko ni. Ai ba mu gama ba don baki ban amsa ta ba. Da sauri na ce ta me? Ya ce irinmu da kika fara faɗi baki ƙarasa ba. Na ce maganar ya wuce ai. Ya ce a gunki ya wuce, ni a gurina bai wuce ba. Sai na ji faɗa min amsar tambayar mu bar wurin nan mana kamar yanda kika buƙata. Kada masu gadin nan su ɗauke ni ɗan iska. Na ce sake ni in faɗa ma to. Ya ce sai kin faɗa. Jin irin riƙon da ya yi min yana ƙara manna ni a jikin shi. Na ce jarababbu irinsu mana. Sake ni ya yi ya ɗaga bai ce komai ba ya tayar da motar muka bar gurin. Sai da na ga mun hau titin da zai sada mu da hostel ɗinmu. Hankalina ya kwanta da shi don yadda a lokacin da ya na ga canjin yanayi a gare shi ya firgita ni ainun. Sai da muka ɗauki hanyar hostel ɗin ya ce ki shirya shiga cikin jarababbun mutane daga yanzu. Ban iya magana ba, buƙata na shine in ga Ƙafata a ƙasa yanzu. A wani shago ya tsaya ya shiga har ya ɗan daɗe, sai gashi ya fito. Ina hangen shi tun daga nesa, na raya a raina Allah ya yi halittar namiji a nan. Baya ya buɗe aka saka mai kayan a ciki, ya sallami yaron ya shiga muka tafi. Bakin hostel ɗinmu ya tsaya, bai buɗe motar ba, ni ko a ƙage nake da in fita daga motar. Ya ce, "Zan yi tafiya, mai yiwuwa ba za mu haɗu ba sai idan na dawo. Allah ya tsare hanya," na ce da shi tare da kallon shi. Ya buɗe min motar. "Kina level nawa yanzu a karatunki?" Na ce, "Two," a taƙaice. Ya ce, "Ya yi nisa da yawa gaskiya." Na ce, "Ai ni ke yi ba wani ba, ban ga amfanin karatun ba a guna, amma ai na ga su Binta da Zainab suna yi su ma. Wannan matsalar su ne, ni nawa matsalar na sani ba ta wani ba. Su ya shafa wannan ba ni ba, amma kai mugu ne ko? Za ki iya ba kanki amsa idan kin so kowane kalar nake." Ya buɗe min motar tare da miƙo min ledojin da ke bayan motar. Ina karɓa na fice ina faɗin, "Mugu kawai," da ƙarfi. Girgiza kanshi ya yi ya tayar da motar ya tafi. Sai da ya fara tafiya ne tunanin Nafisa ya zo mishi a rai. Yana tunanin ko ina ta je ɗazun ya dawo bai same ta a gida ba. Ya iso gidan ya shiga a falo ya samu su Hadiye zaune suna hira suna ciye-ciye. Gaishe shi suka yi da dawowa. Ya ce, "Nafisa ta dawo?" Suka ce bata dawo ba. Ya shige ya bar su a gurin zaune. Ya shiga ran shi a ɓace, ya dubi lokaci ya ga 9 da wani abu na dare. 10 saura kaɗan. Wanka ya shiga yana tunanin Nafisa a ran shi har ya fito ya kwanta shiru ba Nafisa. Ni na faɗo mishi a rai, jarababbu irin ku. Murmushi ya ɗanyi yana rufe idon shi, ƙamshin turaren oud ɗina yake tunowa da ya shaƙa. Ya limshe idon shi tare da gyara kwanciyar shi yana limshe ido, ya ji daɗin kasancewar mu a tare. Yau hiran da nake mai na buzaye ne ya dawo mishi a rai. Ba abin da na raga daga halin da ya san Nafisa da shi. Zai iya cewa ƙila wani ya faɗa min kaɗan daga cikin halinta da ya fahimta. Sai dai abin da ya tuno inda na ce suna barin mazansu a gida su zo duniya su auri wani mijin na daban. Suna yi suna zuwa ziyarar mazan nasu. Me wannan maganar yake nufi? Ko dai shi yasa Nafisa take yawan ziyarar gida akai-akai? Bai sani ba. Da sauri ya kawar da wannan zancen kada zargi abin da ba shi ba ya shiga zuciyar shi. To wai ma ina Nafisa ta je ne? Uban me ta fita yi da tun safe har wannan lokacin bata dawo ba? Ya ja tsuki ya ce, "Zan gwada ma Nafisa matsayinta na mace a gidan nan." 11, 12 saura ya miƙe zumbur hankali a tashe ya miƙe yana zura riga a jikin shi ya sauko zuwa ƙasa. Komai na falon kashe yake. Su Hadiye sun shige ɗakunan kwanansu, kayan da suka ci abincin gurin, babu kowa a wurin. Tsuki ya ja ya fita waje. Ya nufi gurin mai gadi yana tambayan shi ko yaushe Nafisa ta fita a gidan. Mai gadi ya ce rabon shi da ita tun shekaran jiya da ƙawarta ta zo suka fita. Komawa ya yi ciki yana tunani, tun shekaran jiya da kenan Nafisa dama bata gidan tun lokacin da shi ma ya yi tafiya ko me? Kamar zai tayar da su Hadiye ya tambaye su, sai kuma ya fasa ya koma ya kwanta. Suna barin mazansu a gida su je wani gari su ƙara aure suna yi suna ziyararsu. Abin da ya faɗo mishi a rai kenan. Ƙarfe 1 agogon da ya kalla ya nuna mai. Da sauri ya miƙe zaune. 2 saura da dare ya ji ana buga gidan. Mai gadi ya buɗe ƙofa. Motar ta shigo, sai ganin Nafisa ya ta fito daga motar ta ɗan tsaya suna magana da ta cikin motar. Ta shigo gidan a gajiye take, ƙafafuwanta har sun ɗan kumbura saboda zaman motar da ta yi mai tsawo. Ɗakin su Hadiye ta fara zuwa, ta samu suna baccin su hankali kwance. Ta da ita a cikin magagin barci ta ce, "Kin dawo?" Da yare ta ce, "Na dawo." Bata gane komai a gunta ba, ta juya za ta shiga ta ce, "Alhaji ma ya dawo da ɗazu da safe." Dam ta ji gabanta ya faɗi, da sauri ta fita zuwa ɗakinta ta kayan sihirinta ta dawo take ƙoƙarin ɓoyewa a wardrobe ɗinta. Sai ta ga an kunna wutan ɗakinta. A fusace ta juyo, sai ganin Abdulsamad ta yi tsaye yana kallonta. Da sauri ta ƙara gyara shi, sai ya yi saurin juyawa ya fice daga ɗakin. Ɓoye kayan ta ƙarasa yi ta rufa mai baya ta murɗe ƙofar ɗakin. A rufe ta ji shi gam, ta juya zuwa ɗakin ta ciki da fargaba da tsoro a ranta. Washe gari ta sami lokacin ya gama shiri zai fita, yana ɗaura agogo a hannun shi, yana gani ta ya ɗaura fuska tamkar bai taɓa dariya ba rayuwar shi. Ruɗewa ta yi tana Rasa me ta faɗa mishi, can dai ta ce, "Samad, ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, na fita ba da saninka ba. Na san na yi laifi fita inda in daɗe baka nan, amma ka yi haƙuri, haka ba zai sake faruwa ba insha Allah." Ya ce, "Dan gani saunar namiji ki fita gida na kwana da kwanaki, yanzu ki zo ki ce in yi haƙuri haka kai tsaye, bayan kin gama yawon gantalinki a can, kin kwaso ƙafarki kin dawo min gida. Ki koma inda kika fito zai fi maki sauƙi. Na baki minti awa ɗaya ki fice a gidan nan da kowa naki." "Samad, ka yi haƙuri, ka yafe min, ba zan sake ba." Ya ce, "Rufe min baki, munafuka wacce bata san ciwon kanta ba da darajar aure." Ya suri jakar shi ya fice a ɗakin. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, daidai lokacin ya dawo yana faɗin, "Fita min daga ɗaki, zan rufe abina ne." Ta bi shi da kallo mamaki a ƙofan tana tsaye ya rufe ɗakin shi. Karo na farko a gidan abin ya mata zafi, sai dai cikin ranta tana faɗin, "Yi abinka a hannu na, za ka dawo kwanan nan." Ya fice, ta bi shi da kallo tare da juyawa ta wuce zuwa ɗakinta tana mai jin haushi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafi mai suna Mijin Buzuwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau dai ga Mijin Buzuwa ya ce ta bar mishi ɗakin shi, ga kuma Abdulsamad ya shiga shauƙin Khadija, ga yanda ya gaya ma mahaifin, aka gaya mahaifin nasu zai ƙara aure. Ku biyo mu don jin cakwakiyar da za a fara bugawa wasa farin girki, kada ku bari a baku labari.